Pour la famille, Isar Boy daga zamani. La famille, ina so in ko yanzu in yi ƙarin haske game da bidiyo na Mai Dalili lokacin da aka yi Mali hari. La famille, abin da ke so in ce nan ga bidiyo na Mai Dalili, ko in ce yanzu ra'ayin Mai Dalili ya ƙare ne katankau akan mi, akan ƙoƙarin kautar da tunanin matasa 'yan ƙasa zuwa wani tunani daban. Wanga yaƙi da kuka ga Mai Dalili shina yi da shi na France ta yi ta yaƙe mu, ta yaƙi Afirka. Saboda mi? Za ta zo ta iske gwamnati na aiki inda duk bai yin abin da yake gyara ta, sai ta zo ta hido ta wasu ƙararraki ta haɗa, sai ta faɗa muna mu 'yan ƙasa, mu talakawa, sai mu hau mu zauna a kai. Shikenan, sai mu hau abin ga mu tada bore, mu yi bisa hanya, ba mu yadda ba, mu yadda ba. Da ƙarshe shine zaka ga ai tai har juyin mulkin zuwa faru, ai ta kashe kashe, ai ta ƙone ƙone, har su shigo cikin ƙasa su ce ai dama talaka ba son ku, saboda haka nan ga yadda za a yi, ga yadda za su kana su tsari su sa. Alhalin mu ba mu san ainihin yadda abun yake ba. Mu riga mun gano yanzu cewa ko wuya ko daɗi, shugaba in ya hau, in dai yana da lokacin da ya aza, za mu bi shi sau da ƙawa har lokacin shekari, ko daɗi ko wuya. Magana a ce mu washe ko mu kare ko mu ƙone ko mu yi wane ne bata taso ba. Muna biyayya ga duk wanda zai hau, duk wanda a shiga muna biyayya gare shi. Daidai wannan gaba nake ce muku dalili na wannan bayani, ina son mu saurari Mai Dalili da kunnen basira, sannan mu haɗu a comment section mu bashi basira abin da ka fahimta. Mu haɗu a comment section mu bayani. Kahin nan ku saurari Mai Dalili.
Sai mutane su ɗauka a'a, wai Nijar ce abba su. Mun yi son Nijar yadda kai can ne. Don haka ba za mu barka ka da lalata ɗan abin da mana saura. Don haka muna kira zuwa gare ku, ku sojoji, ku zamna ku shawarta. Wallahi ga a bari 'yan ta'adda su zo su mamaye mana ƙasa, wallahi wasa ta ɓaci.
Yanzu shine kiran da yake ma sojoji. Shi dibin yake sojoji kamar yara ne kankana, irin wanda zai ma wasa da hankali. Wai sojoji su zauna su tattauna. Me shi kani da wannan magana? Eh, kun gane abin da shi kani da magana? Wato inda rena hankalin shi ya wuce inda yake gani yana iya yawo da hankalin mu misali, har yake tunanin sojojin ma da kansu yana iya sa su yi wani abu wanda ba shi ne ba. Eh, kun gane bukatun? Saurare shi.
Abin da muka gani ya faru Mali, mun yi baƙin ciki, mun yi tur da Allah ya wadde, ba mu ji daɗin shi ba. A tabbatun wani hasa magwaita, wani cani, wani ibe, a'a, a dibi ƙasashen. Don haka 'yan ƙasa, lattijawa, malamai, sarakuna, wallahi ku aje son rai. Cani ba Nijar ba ne, Tumba ba Nijar ba ce, Modu ba Nijar ba ne, sai NSP tarayya ba Nijar ba ce. Don wanga abu da muka gani ya faru Mali, a ce lokaci guda 'yan ta'adda ko ina wuraren da ke da tsaro na musamman, da shugaban ƙasa, filin jirgi, manyan garuruwa, barkokin sojoji, manyan sojoji, a ce an musu kashin walakanci, an wace, an yi tashin kwara, asu mugwaita ba a da labarin shi, ƙasa da ta ɗaiɗaice. Jani haka kake so.
Abin da ke son ce na, in kun lura, yana magana ne akan ta'adda, yana magana an kawo hari, an kashe minista wane ne, an kashe ƙasa wane ne, ba a san ina Assimi Goïta ba. Ka kaddarta daidai wannan lokaci da aka yi ma Mali hari, ka kaddarta daidai wannan lokaci da wannan abu ya faru da Mali, sai da yi wa ga magana, sai muka tashi muka yi bori, muka ce ba mu yadda ba abin da su CNSP kenan suna yi. Saboda haka nan za mu yi bori har inda muka ga bayan su. Misali nake baku. Sai muka zo muka tada tarzoma, hankali ya tashi. Yanzu kaga yana magana ne akan ba a ga shugaban ƙasar Mali ba. Yau ina shugaban ƙasar Mali? Ba a nan ga mulki, ba a nan ga ta yadda mulki Mali. Assimi Goïta bai bayyana ba. Akwai wani abin da ya sake? Ba abin da ya sake. Shugaban ƙasa yana iya mutu a ci gaba da mulki, prime minister yana mutu a ci gaba da mulki. Kowane na komai a girman mukamin ka, kana iya ka mutu a ci gaba da mulki, babu wani abin da zai sake. To aza yana iya jawo hankalinmu irin na da shi muna ai muna wasa da ƙwaƙwalwa da an ci kaza kawai mu taso mu ba mu yadda ba, mu da mu tada hankalin kasan mu da kanmu da kanmu, mu kashe, mu ƙone, mu bata, mu yi wane ne, ai wane wane ne kan ma gyara ga ya waye. Wannan abu ba zai sake faruwa ba bi izinin Allah ta'ala, saboda mu riga mun gane su wane ne yan ta'adda. Ake magana yan ta'adda, su wane ne yan ta'adda? Mu mun sani, matasa sun sani. To kuma in akwai wasu waɗanda ake samun matsaloli na rashin fahimta, su ne wajen matasa. Matasa sun riga sun gano cewa su wane ne yan ta'adda, su wane ke ƙoƙarin sa wani abu cikin juna, an san su.
To da kan duk wani larabci da za ka yi, mun riga mun gano ka. Ku saurare shi.
Nijar ta zama, wallahi ba mu yarda. Wanda cilas, wallahi sai mun lankwaso ka, saboda Nijar ta hika, ta hi waninka, ta hi.
Ya ce wallahi ba mu yadda sai mun lankwaso ka. Kana ina kuma daga ina za ka lankwaso shi? In kai haka da kai haka babu shi. Magana ce ke cikin waya, daga can kana cikin wata ƙasa kana ba mu yadda sai mun lankwaso ka, daga ina? In dai ga magana ce da kake, muna nan mun kasa mun tsare duk yadda zaka magana cikin hikima, haka za mu magana walwale ta faqat. Saurare shi.
Ta hi tumba kenan, ba za mu bari ku lalata ta ba. Ba murna za a yi, a yi wani dariya Assimi Goïta ya faɗi.
Ku saurare shi, Assimi Goïta.
A'a, an birkice gwamnatin sojojin ƙasar Mali, ba shi bane abin da 'yan ta'adda.
Eske an birkice gwamnatin Mali? Ka gani, duka wasu abubuwa ne, wasu matakai ne wanda nake cewa inda ba mu sa hankali, muna aiki da hankali, da yanzu ba nan muke ba. Da yanzu tun lokacin yanzu kaddata lokacin da ya to magana kamar da nace, da yanzu mun to an birkice sojan Mali, ina abin da ya rage ga Mali? Ina shike abin da ya rage ga Mali? Kaga yanzu da na ɗauko ga bidiyo ne ya fassara, in ba da ne magana ba ku fahimci cewa abin da yake faɗa kawai farfaganda ce, turo shi na ake zo ya sa mu cikin juna, mu tashi mu ce mu CNSP ba haka ne ba, haka ne ba. To larabcin ka mun riga mun gane shi, kuma duk saƙa da za ka yi, mu ne nan za mu walwale ta, bi iznillahi ta'ala, mu ne nan za mu walwale ta. La famille, muna cikin yaƙin social media na waye ma juna da kanu. Saboda haka na bidiyo ya shiga lungu da saƙo, za mu ci gaba da zaƙulo irin duk ire-iren mutane masu ƙoƙarin su ga sun samu cikin juna, sai dai mu sa cikin juna biiznillahi ta'ala. Na barku da wannan Star Boy daga Germany. Bam!
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. To sai dai mu ce alhamdulillah, sannan kuma mu ce masha Allah. Wato ƙasar Iran ta shiga cikin jerin ƙasashe masu ƙarfi a cikin duniyar nan, musamman abin da ya shafi a ɓangaren yaƙi da kuma ƙarfin soja. Wato yanzu Turawan da kansu ne suka fito suka zaɓi su gayi gaskiya akan ƙasar Iran. Wato ƙasar Iran tana ɗauke da waɗannan hasibibban makamman da ake kira les missiles intercontinental. Wato ƙasar Iran yau za ta iya kai hari daga kowace ƙasa a cikin doron duniyar nan. Ku saurara ku ji Turawan da kansu da suka zaɓi su zo su gaya ma duniya gaskiya akan ƙarya da suka yi ta yada a can baya akan ƙasar Iran. Ku saurara ku ji.
Missiles intercontinentaux, comme certains l'évoquent.
L'Iran dispose de milliers de missiles supersoniques, mais aussi de missiles intercontinentaux qui n'ont pas été utilisés ou ont été utilisés une première fois pour frapper la base de Diego Garcia qui se trouve à 4000 km des côtes iraniennes, ce qui montre que l'Iran dispose de la capacité de missiles supersoniques.
Kun dai ji ko, ƙasar Iran tana ɗauke da waɗannan hasibban makamman da ake kira les missiles ICBM. Wato ko ƙasashen Turawa, ba kowace ƙasa ce take da irin waɗannan makamman. Wato yanzu dai ƙasar Iran, an so ba a so ba, sai a yi respecting wannan ƙasar Iran. Sannan kuma yanzu ƙasar Iran za ta iya kai hari a cikin ƙasar Rasha, za ta iya kai hari a cikin ƙasar China, za ta iya kai hari a cikin ƙasar Amurka. Kai, kowace ƙasa a doron duniyar nan, babu wata ƙasa wadda ƙasar Iran ba za ta iya kai hari a cikinta ba. Wato Iran ta shiga cikin jerin ƙasashe masu ƙarfi. Sannan kuma abin alfahari shine ƙasa ce ta musulmai. Shi yasa nace ku sa alhamdulillah, ku sa masha Allah a comment section, saboda Iran ta zama wani abu. Iran ta nuna ma duniya yadda ake neman inci akan waɗannan ƙasashen azzaluman. Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin da mu kuma ƙasashenmu na ƙungiyar AES, lokacin da za mu mallaka irin waɗannan hasababban makamman, wato les missiles ICBM, wanda za mu iya tarwatsa ƙasar Faransa a kai tsaye ba tare da mun ɓata lokaci ba. Ga mu na rayuwa kuma section, Allah ya samu dace.